الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
حدثنا الشيخ أبو علي حسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازني وقرأته على الثقة عنه قال: حدثنا أبو عمر النمري قال: حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Huzaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان.
Kada ɗayanku idan zai magana ya ce idan Allah ya so sannan in wane ma ya so.
ولكن ما شاء الله ثم شاء فلان.
Sai dai ka ce ma sha Allahu, idan Allah ya so, summa sha'a fulan. Summa za ka ce, kar ka ce wa sha'a fulan. Wannan wauɗin haɗari ne malam. Wannan sai da wujudi shine za a ce wa adi'ullaha, ba za a ce summa adi'ur rasula ba. A'a, wa adi'ullaha wa adi'ur rasula. In ba shi ba kowane ne ya ka ce ma sha Allahu summa sha'a fulan. Amma ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, ba kai sa ba. Ba gurinsa ba ne wannan.
قال الخطابي:
Al-Khattabi ya ce:
أرشدهم صلى الله عليه وسلم إلى الأدب في تقديم مشيئة الله تعالى على مشيئة من سواه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da bayi zuwa siladabi a cikin gabatar da mashi'ar Ubangiji akan mashi'ar waninsa.
واختارها بثم.
Amma da summa aka yi amfani.
التي هي للتسوي.
Linnaski.
للنسو، نعم.
Linnasaki wat tarahi.
للنسك والتراخي.
Wacce take zuwa don jerantawa da kuma wato jinkiri kaɗan. Jinkiri. In ka ce ja'a zaidun summa amrun, to kana nufin zaidu ya zo bayan lokaci ɗan kaɗan kuma sai ga amur ya zo, amma ba tare suka zo ba. Amma in ka ce ja'a zaidun wa amrun, ka sa wau, ma'ana tare suka zo gaba ɗaya. Tare suka zo. Down.
بخلاف الواو التي هي للإشراك.
Saɓanin wau wacce ita taraitawa take yi.
ومثله الحديث الآخر.
Misalin irin wannan wani hadisi daban.
أن خطيبا خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mai huɗuba ya tashi ya huɗuba a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال:
Sai a cikin huɗubar tasa sai yake cewa:
من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما.
Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah faqad rashada, wannan ya shirya. Sai ce wa man ya asihima. To wannan shine abin da shi wannan mai huɗuba ya faɗa.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Shine kaman a ce kamar sifika kenan wanda yake magana da yawun al'umma. To galibi su manya akwai irin wannan a majalisunsu. An samu haka daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi Sabitu dan Kaisu dan Shammas, idan an yi baki shugaba yakan ce tashi yayi bayani, yayi musu magana. To sai ya tashi yayi magana. To an ce wani mai huɗuba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan mutanen, to ba mutum ɗaya ake yi ba. To saboda haka sai ya tashi zai jawabi.
Sai a cikin maganganunsa sai yake cewa duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ya shirya. Sai ce wa man ya asihima. To.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
بئس خطيب القوم أنت.
Yace
قم أو قال اذهب.
Yace kai baka iya huɗu ba. Ka dakata da tashi ma daga nan. Huɗu ba ta yi ba kenan. To me abin da ya faru a cikin faɗinsa? Me abin da ya sa har shugaba ya dakatar da shi? Da ya ce da shi bi isa khatibul qaumi anta. To shine ake so a ji ina gurin da ake so a yi masa gyaran.
قال أبو سليمان.
To wani babban malami da ake ce da shi Abu Sulaiman.
كره منه الجمع بين الاسمين بحرف الكناية لما فيه من التسوية.
Ce me dalilin da aka tambaye shi wancan malami, me dalilin da shugaba ya dakatar da mai huɗu nan? Yace ai da ya ce man yudi illaha wa rasulahu faqad rashada, duk wanda ibi Allah ibi manzo Allah ya shirya. Sai kaga wannan tayi daidai ko? Sai ya ce wa man ya asihima, wa man ya asihima. To ya ce shi Abu Sulaiman ne ya ce abin da ya faru shugaba sallallahu alaihi wasallama abin da bai so ba shine wannan hada sunan da Allahu da Rasuluhu a cikin ya asihima ɗin nan, ya haɗe ya musu wakilin suna guda ɗaya. To.
وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يعصهما.
Yawwa, sai wasu suka ce a'a, ai da tsaya akan ya asihima din ne kawai shine rigimar. Man yudi illaha wa rasulahu faqad rashada. Sai kuma ka ce wa man ya asihima, kamar kenan wanda isaba musu shi ma ya shirya. Aka ce to wannan tsayawar da yi a gurin shine abin barnar da yayi.
وقول أبي سليمان السوق لما روي في الحديث الصحيح.
Amma faɗin Abu Sulaimana shine wanda yake ya fi inganci saboda abin da izo a cikin hadisi ingantacce.
أنه قال.
Aka ce ai ba tsayawa yi a gurin ba, an samu hadisin da ya kawo wata ruwaya daban da yake cewa
ومن يعصهما فقد غوى.
duk wanda isaba wa Allah da manzan Allah wannan ya halaka. Duk wanda ya saba wa Allah da manzan Allah wannan ya bata. To saboda haka kaga ashe ba akan tsayawa ba ne tun daga ruwayar da ta karasa maganar. To maganar sai alƙali ce maganar shi Abu Suleiman kamar ita ce tafi inganci. Ya zaka ce wa manya asihima, wa manya asihi zaka ce, ba wa manya asihima ba. Man yudi illaha wa rasulahu faqad rashada. To kakka ce wa manya asihima, yaka ce wa manya asihi. Duk wanda isaba masa kuma haka zaka ce. Wannan haɗawar da yi in an faɗa Allah an faɗa annabi, to sai lamirin gaba sai a haɗe shi. Wallahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu, haka ake cewa. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, ya ce ba idza da'awakum. Ka gani. So haka duk kurare daban-daban ga suna. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Wa tu'azziruhu za a ce a girmama shi. Ga dai ce Allahu ka ce rasuluhu, amma ba za ka ce wa tu'azziruhu ma ba, wa tuwaqqiruhu ma ba, haka za ka ce ba. Wa tu'azziruhu za ka ce, wa tuwaqqiruhu, saboda matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولم يذكر الوقوف على يعصيهما.
Kaga bai ambaci tsayawa akan ya asihima ba.
وقد اختلف المفسرون وأصحاب المعاني في قوله تعالى.
To kuma sannan dan haka ne ma malaman tafsiri Da masu fito da ma'anoni, ashabul ma'ani, suka yi saɓani a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Yawwa, aka ce to ta nan aka gano cewa dole sai an yi samu saɓanin nan. Sai a ce inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, to ya kaga an ce wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, to sai aka ce yusalluna. Wannan yusalluna ɗin, wawul jama'a ɗin nan ta haɗe da mala'ikun ne gaba ɗaya da Ubangiji a haɗe? Sai ba zai yiwu ba.
هل يصلون راجعة على الله تعالى والملائكة أم لا؟
Da ita yusalluna tana komawa kan Allah da mala'ikun ne gaba ɗaya, cewa duk su ne wa annabi salati, Allah ma ya shiga cikin yusalluna ɗin gaba ɗaya da adadin mala'ikun. To sai suka ce a'a ba.
أجازه بعضهم.
Wasu suka ce a me zai hana ya faɗa a ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, suna salati. Yace iya haka zaka tsaya kurun, ba wata magana.
ومنعه آخرون لعلة التشريك.
Wasu suka ce a wallahi ba zai yiwu ba, ya zaka ce yusalluna ɗin nan ana nufin da Allah da mala'ikun? Ba haka, wannan bai yi ba.
وخصوا الضمير بالملائكة وقدروا الآية.
Suka ce ai kawai da aka ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna, yusalluna ɗin nan mala'iku kawai take ba da labari, ba ta yi magana Allah ba.
وقدروا الآية.
Suka ce yadda ayar za ta kasance,
إن الله يصلي وملائكته يصلون.
Warai akwai yusalli a gaban Allah yana nan, ji an shafe shi. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, yusalli, yana yi wa annabi salati. Salatin Allah, salatin da Allah yake yi wa manzan Allah, mala'iku sun san wannan salatin? Dan adam ma da girmansa da darajarsa ta fita mala'iku, ba a buɗe masa ƙofar salatin ba. Cewa aka in za ku yi salatin, cewa za ku dinga yi Allahumma, ya Ubangiji, salli, kai salati. Da haka wannan salatin Allah bai yi kama da na kowa ba. Saboda haka sai a ce Allah yana salati, mala'iku ma su ne wa annabi salati. Wannan ayar ta girmanta ya sa idan mutane yana dusashewa ma akan gano matsayin shugaba. Kusancinta da girmanta ya fi ƙarfin ɗan adam ya iya gane ma wai shin ina lamarin nan yake. Ya sallamawa Ubangiji maƙagin halitta ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Wannan nabi din fa manzon Allah ne fa. Ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi. Abinda nake ga muku, ku yi masa salati. Allahu akbar.
وقد روي عن عمر رضي الله عنه أنه قال:
An ruwaito daga Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
من فضيلتك عند الله أن جعل طاعتك طاعته.
Ya kai matsayinka a gurin Ubangiji, ranar da shugaba iwa fati, sai da Sayyidina Umar ya dinga maganganun nan, yayi ta zariya ina dawowa, to a ciki yake cewa min fadilat, yanzu a ce da ni ka bar duniya bayan matsayinka ya kai mukamin da Allah ya ce idan an bi ka an bi shi.
فقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Gashi Allah yana cewa man yudi'ir rasula, duk wanda ibi wannan kasaitaccen annabi, faqad ta Allah, ya bi Allah. Kuma wani ya ce min wai baka nan yanzu ka mutu, ana faɗa fille ma kai zan yi. Ya shiga cikin hali, ya ga sai na Abubakar ya zo, shi kaɗai ya iya zuwa ya karɓi wannan takobin. Ki ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut, inna Allah hayyul la yamut. Sai ya fara jawo ayoyi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi Falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Sai lamarin addinin annabi akwai zurfi mala. Shi sanda sai na Umar yake faɗa wannan akan wata manzila yake, sai da na Abubakar shi ma akan wata manzila yake. Kowanne ina tafiya ne akan wani mashadi na shugaba.
وقد قال تعالى.
Hakika Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Ka gaya musu da kanka ya Rasulallahi, in dai da gaske ne kuna son Allah, to ba hanyar da za ku bi ku so Allah sai dai ku bi ni. Ka gaya musu, in ji Allah, in kuka bi ni yuhibbukumullahu. Malam, Allah ne fa ya faɗi wannan jama'a. Ɗan komai fa yana gun manzon Allah fa. Komai Allah ya bashi. Ne Allah ne ya ɗauki al'amarin ya bashi duka. Sai kuma mutum ya ce ai abun ai kama an wuce gona da iri, ba gona da irin da aka wuce. Allah ne ce ka gaya musu ya Rasulallah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna san Allah, to ba wani abu za ku yi ba, fattabi'uni, ku bi ni sai abin da na hukunta kurum. In kuka bi ni yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Ashe sharaɗin san a samun soyayyar Allah ya ganka tare da annabi. Allah bai ganka tare da annabi ba, to baka biyo hanyar ƙauna Allah ba. Ƙwarai. Shine zaka ji shehu da'iman yana cewa huwal babu lil maula. Eh, shine ƙofa Allah. Ƙwarai. To,
الآيتين.
Karanci ayoyin nan guda biyu.
وروي أنه لما نزلت هذه الآية
An ruwaito yayin da wannan aya ta sauka,
قالوا إن سيدنا محمدا يريد أن نتخذه حنانا كما اتخذت النصارى عيسى.
Sai suka tafi munafikan nan suka je suka ware. Da abin fa yafi ƙarfin kwakwalwar mu fa. Abin fa yana gigita mu. Yanzu a ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mace kai nan gaba kaɗan dai shi zai ce ma mu dinga bautawa. Kamar yadda nasara suke bautawa annabi Isa. Muna ganin nan gaba fa kamar abin ma zai kai mu ga haka. Ina ba kusan komai ba. Manzan Allah fa aka ce a halar Ubangiji. Manzan Allah shugaba wanda Allah ya bashi komai.
فأنزل الله تعالى قل أطيعوا الله والرسول.
To yanzu ba maganar ma in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sai Allah ya ce yanzu abin da za a yi ma ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammadu.
فقرن داعته بداعته رغما لهم.
Sai hada da'ar Allah, qul atiullaha, sai ce war rasula. To sai kuma abin ya carbin su ya kuma tsinkewa.
وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تعالى في أم الكتاب.
Sannan kuma har ila yau dai malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Fatiha da ike cewa
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Ya Ubangiji, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗannan da kai ni'ima a gare su.
فقال أبو العالية والحسن البصري.
Sai Abul Aliyati da Al-Hasan al-Basri sai suka ce
الصراط المستقيم هو رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ba wani ne as-siratul mustaqim ba, manzon Allah ne. Sai za ka ji a sunayensa na Dala'ilu akwai sayyidina siratul mustaqim. Wasu suka ce ai irin waɗannan abubuwa da Allah ya ajiye a Fatiha nan ta zama sab'ul masani. Ita Fatiha sirrin manzon Allah ce. To cewa ihdinas siratal mustaqim, to as-siratal mustaqim manzon Allah ne, shine Rasulullahi.
وخيار أهل بيته وأصحابه.
Da 'yan bargo, 'ya'yan ɗakin manzon Allah da kuma sahabbansa.
حكاه عنهما أبو الحسن الماوردي.
Abul Hasan al-Mawardi ne ya hakaito wannan.
وحكى مكي عنهما نحوه.
Al-Makkiyu ya hakaito misalin wannan irin wannan.
وقال هو رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Yace ai manzon Allah shine as-siratul mustaqim.
وصاحباه أبو بكر وعمر رضي الله عنهما.
Da abokanansa guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda a gare su.
وحكى أبو الليث السمرقندي مثله عن أبي العالية.
Abul Laysa Samarkandi ya hakaito misalin wannan daga Abul Ali ce
في قوله تعالى صراط الذين أنعمت عليهم.
A cikin faɗin Allah da yake cewa siratal ladzina an'amta alaihim.
قال فبلغ ذلك الحسن.
Sai ya ce Sai wannan magana ta je gurin Alhassanu.
فقال صدق والله ونصح.
Sai ya ce Ya ce wallahi gaskiya ne wannan abin da ya faɗa, kuma ya yi nasiha, haka magana take. Siratul mustaqim ɗin nan manzon Allah ne, to shine siratal ladzina an'amta alaihim. Malam, baka ganka da annabi ba, ina ni'ima Allah a gurinka? Wallahi baka samu komai ba. Ka duba yau turawa ba sun turawa da kafiran duniya duk ba sun tara kayan tarkacen duniya ba, amma kullun ubangiji ta yake duribat alaihimuz zillatu. Bas yan makaskanta ne, ba su san manzon Allah ba. Inda bai san annabi ba, malam bai da komai. Eh, tababbun bawa kenan jin mutum bai san shugaba ba. To mu je.
وحكى الماوردي ذلك في تفسير صراط الذين أنعمت عليهم عن عبد الرحمن بن زيد.
Shi Almawardi ya hakaito haka a cikin tafsirin siratal ladzina an'amta alaihim daga Abdurrahman dan Zaidu.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي عن بعضهم.
Sannan Abu Abdurrahman Sulami ya hakaito daga shashinsu
في تفسير قوله تعالى
a cikin tafsirin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Shine da Allah ya ce wa man yatasim biha faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Eh, wanda duk ya riko da ita to yayi riko da igiyar Allah mai ƙarfi, in ji Allah. Sai aka ce to muna tambaya me al urwatul wusqa, igiya mai tsananin ƙarfi.
أنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ce shugaba ne, shine al urwatul wusqa, shine igiyar Allah wacce take mai ƙarfi ba ta tsinkewa. Dukkan salihan bayi ita suka kama suka samu salaha. Duk shahidi ita ya riƙe isadi da Allah. Duk sahabbai ita suka riƙe, duk ko annabawa ma ita suka riƙe suka sadu da Allah.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce ai al-islamu shine al-urwatul wusqa.
وقيل شهادة التوحيد.
Wasu suka ce kalmar shahada ita ce al-urwatul wusqa. To ai duk ma'ana ɗaya kenan dai ko.
وقال سهل في قوله تعالى.
Sahalu dan Abdullahi Tustari yana cewa a cikin faɗin Allah.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Da Ubangiji a cikin Alƙur'ani ya ce in kuna lissafa ni'imomin Allah ba za ku iya ƙidaya su ba.
قال
Sai shi Sahalu dan Abdullahi Tustari sai ya ce
نعمته بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
To kaji, ita ce ni'ima a gun Allah fa. Dan ya dan karama katan gida sai ka je ka ga wani rikakken kafiri nasa ma yafi naka kyau gidan. To ashe ba ita Allah yake lissafawa ba. Lafiyar jikinku ba ita yake lissafawa ba. Sahalu dan Abdullahi Tustari ce duk abun nan da kuke gani a duniya ba shine lissafin ni'ima a gun Allah ba. Tunda ai ya lissafo su cikin ayan nan da aka faɗa. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bil ardi ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bayna as-sama'i wal ard. Wannan duk ni'imomi ne ka gani ko? Amma Allah bai ce ni'imomi ba ne, ce ila ayatin liqaumin yaqilun. Ayoyi ne kawai na masu hankali wanda za su gane kawai akwai wanda yi wa'annan abubuwa.
Amma wajen manzon Allah fa nan yake magana yana wa in ta'uddu ni'matallahi. Wannan annabin shine ni'ima a gurina. Shine in kun taki irga ni'imar da ne muku saboda shi, ni'imar zatinsa, sirrinsa, ba ku irga ba. Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce du ni'imatallahi ɗin nan da Allah ya faɗa a zatin annabi yake nufin. Isa kai ya ce wai tumma ni'imatahu alaika.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Kaga wannan da ya zo da gaskiya ya gasgata gaskiyar su ne masu tsoron Allah.
الآيتين.
Karanci ayoyin ƙaƙarshenta.
أكثر المفسرين.
Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa da Allah ya ce wallazi ja'a bisidiki wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. To
أن الذي جاء بالصدق هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Malaman tafsiri suka ce wa ya zo da gaskiya? Manzon Allah ne. Ko ka karanta tafsiri ko ba karanta ba, kai in an ga sai ka ce a ɗauko maka tafsiri ka duba, a ce waye ya zo da gaskiya, ka ce wallahi ban gane bai, dai a kawo min littafi in duba an ga mai malaman tafsiri suka faɗa. Kai ka so mama ai allazi ja'a bi sidqi manzon Allah ne, shine gaskiya. Wa saddaqa bihi, sannan da kuma wanda i gazgata gaskiyar har yanzu dai annabin ne dai.
قال بعضهم.
Shashin wasu malaman suka ce
هو الذي صدق به.
Shine dai kuma ya gazgata Allah shugaba.
وقرئ صدق بالتخفيف.
Sannan aka an kuma karanta ayar da cewa wallazi jaa bisidqi wa sadaqa bihi. Yawa.
وقال غيرهم.
Waɗansu daga cikin malamai sai suka ce
الذي صدق به المؤمنون.
Waɗanda suka gazgata da gaskiyar shi su ne mumunai.
وقيل أبو بكر.
Wasu suka ce sayyidina Abubakar ne.
وقيل علي.
Wasu suka ce sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
وقيل غير هذا من الأقوال.
Da wasu suka ce kuma daga wannan an faɗi wasu zantukan ma da yawa ba waɗannan.
وعن مجاهد في قوله تعالى.
An karɓo daga Mujahidu a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ai da zikirullahi ne zukata suke samun nutsuwa. To sai a ce malaman tafsiri ku fassara mana meye zikirullahi. To mai Dala'il tuni yayi gaba, sayyidina zikirullahi.
قال لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai shine zikirullahi malam. Shine zikirullahi.
وأصحابه.
Sahabban nan nasa.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
في وصفه تعالى له بالشهادة.
Wannan fasali na biyu shi kuma zai yi magana ne akan yadda Allah yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shaida. Shine lambar ƙarshe wanda in aka zo gurinsa ya ce eh na yadda, magana ta ƙare. Sai Allah ya ce to a bugastan magana ta ƙare shikenan. Ka san muƙamin shahidu a duniya ba ƙaramin magana ba ce. A ce ga waɗansu yanzu ka je ka ga jami'o'i da kwalejoji ranar ba ma su ba har ma'aikatu gaba ɗaya. Ai akwai tsarin gwamnati ma ai gaba ɗaya baya tafiya in ba shaida. Ai ma akan shaida kuma yake tafiya. Kuna cikin aikin ku sai a ce masu dubawa za su zo, masu bincike za a zo, a zo ko jami'o'i a yi accreditation, abu kowane abu yadda aka ce a yin haka yake. Nan za ka ga hankali yana tashi malam. Da ba a yi wani aiki ba sai a tashe shi, da ba a yi kaza ba sai a taso aiki yanzu yanzu, don buƙatar su waɗanda za su zo ɗin in sun zo sun duba su ce eh mun yadda. To wannan duk na duniya ne.
Wannan na wasan kwaikwayo ne. Eh, akwai na gaskiya. To shi aka ba wa sayyidul wujudi.
صلى الله عليه وسلم.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ya tattare masa komai. To yasa alƙali ya ce kaga da ya ce mai shahidan ɗin nan wajibi ne mai fasali akan shahidan ɗin nan. To
ما يتعلق بها من الثناء والكرامة.
Da abin da ya rataye da ita na daga kirarin Ubangiji da kuma karamcin da Allah ya masa.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan babban annabi. Allahu akbar. Shine nake yawan tunawa ƴan uwa kissan nan ta babanmu nan masu da ya zo gurin shehi.
لا إله.
Yace shehi ya ce yanzu masu kana nan a duniya, ya jikin? Sai ya ce ala gafarta malam, ai zuwa na yi yau na ji ƙwarin jiki, wata da watanni ban samu na fita fada ba. To amma yau da na ji ƙwarin jikina na je fada yau ɗin nan. To abin da ya faru a faɗin ne ya zama ba zai yi in je gida ba ban zo nan ba.
نعم.
Dole na zo nema bayani. Ce me ya faru? Yace ai shiga ne ina zuwa sarki ya zauna, ana shiga gaisuwa, ana shiga, sai na shiga. Aka na cewa gaishe ka masu, na fada gaban sarki. Ina faɗuwa ne gaisuwa. Yace wata da watanni ban je ba. Sai sarki ya janye amawalinsa. Sai ya ce masu. Aka yi shiru. Ake ran sarki ya daɗe. Ce ya jiki? Ce da sauƙi. Ce Allah ya baka lafiya. Sai ya ja amawalinsa ya mayar.
نعم.
Shehi ya ce ice da shehi, zancen har yanzu gudu yake a raina.
سبحان الله.
Kiran nan da sarki ya mun, ya ce ya fi kaban komai a duniyan nan.
إنا لله. سبحان الله.
Shi ne ƙarshen daɗi na a duniya yau. Na faɗi gabansa ya cire amawali yake da ni masu. Kuma ya ce ya jikina? Yace daga nan ne na ji na warke gaba ɗaya. To yanzu da wanda aka kira ɗin, da wanda ya yi kiran, da wanda aka ba wa labarin an yi kiran, duk ba sa nan gaba ɗaya. To shi ko wannan alhayyul qayyumu ne yake cewa ya ayyuhan nabiyyu. Ya kake jin matsayin annabi kenan? Shehi sai da yadda wajen kwana 10 yana kuka. Yace ashe mu ba mu je ko ina ba. Yanzu ma su ya kai ga wannan mukamin. Mu yanzu ina muke kai ga wannan mukamin da muke da'awar ƙaunar shugaba? Kullun sai ya kuka. Kullun sai ya kuka. Da mu ma ina ma za a ce a kira sunan namu ko sau ɗaya ne ma. Allahu akbar. Kaji bayin Allah. Sai wannan abin ya jefa shi a hali shi kuma. To yanzu shugaba ne malam, fadar Allah take ce da shi ya ayyuhan nabiyyu. Da kai wannan babban annabi malam. To shi ya yake kenan? Eh? Allahu akbar. To Allah ya ce inna arsalnaka. Tabbas mu ne nan muka aiko ka ya Rasulullah. Da muka aiko ka ami ya ce a matsayin shahidan. Duk wani abu in dai kaga ya gilma daga halarar dan adam ya zo nan ya wuce, to kai ne kace ka yadda. A haka na kai ne shine kujerarka. Ba wani annabi da yake da wannan. Tunda kaje yana falla nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. To kaji su nasu mukamin kenan. Shi ko shugaba ce ake inna arsalnaka shahidan. Ana ce da shi, ana ce da waɗancan fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. Shi ko sai aka kalle shi ana fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Eh, ce ya kake gani ya rasulullah? Eh, yanda duk wani mai shaida iwa wani shaida, to su waɗanda suka yi shaida zan tattara su a kawo su gabanka, in kace ka yadda shikenan, su man baka yadda ba kona su zan yi gaba ɗayan su.
Shugaba ba wasa ba malam. Akbar. Amin, amin. Allah ya sallam.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
جمع الله تعالى له في هذه الآية دروبا من رتب الأسرة.
Ubangiji madaukakin sarki ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangogi ba ɗaya ba ba biyu ba na daga martabobin zaɓe.
وجملة أوصاف من المدحة.
Da jumla ta siffofi na yabo, yabansa kurin yake yi malam.
فجعله شاهدا على أمته لنفسه بإبلاغهم الرسالة.
Sai Allah ya sa shugaba ya zamanto mai shaida akan al'ummarsa da kansa da cewa na isar da saƙo. Kowane annabi za a ce ku al'umma me yasa ba ku yi abin da ya kamata ba, ku al'umma annabi Nuhu? Sai ce a Ubangiji ai ma ja'ana min bashirin wala nazir, wallahi ba wanda ya kawo mana sako ya ce mu bi ka. Ce Nuhu ya aka yi baka kai sako ba? Ce wallahi na kai sako. To waye shaidarka? Waye shaidarka? To fannan zai nemo shaida kuma. Ya ce a tambayi al'umman manzan Allah za su yi min shaida cewa na kai saƙo. Sai a tambayi al'umma annabi, ya ce mu ce ya kai saƙo ƙwarai, ga ka faɗa ka ce inna arsalna nuha ila qaumi. Eh to kai ka kuɓuta annabi Nuhu. To shi ku shugaba sai a ce shugaba ka kai saƙo, ya ce na kai saƙo, eh na kai saƙo. To waye shaidarka? Ni ne shaidar kaina da kaina. Ya ce to shaidar ka ta yi daidai, dama ai na ce inna arsalnaka shahidan shahidan.
وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
To ita wannan tana daga keɓance-keɓancen manzon Allah. Shi kadai Allah zai tambaye shi haka, ya ce shi ne shaidar kansa da kansa.
ومبشرا لأهل طاعته.
Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce a siffa ta biyu bayan shahidan sai ce wa mubashiran. To me ma'anar mubashiran? Mai bishara li ahli da'atihi, ga ma'abota da'ar Allah. Wannan sunan nasa na bishara da shi yayi amfani na kyautata wa dukan halitta baki ɗaya. Da su ya dinga mu'jizozin nan, da su ya dinga mu'jiza ta warkewar rashin lafiya, da su ya dinga mu'jiza ta yanzu ma ya ce ya baka aljanna ma. Ya Rasulullahi, buga ƙofa fa ake, wani da muka zauna ɗin nan yanzu gashi wani yana buga ƙofa. Wa yake bugawa? Ce a ƙofa dai ake bugawa, je ka buɗe ƙofa. Amma duk wanda ka gani ka ce na bashi aljanna.
La ilaha illallah.
Eh mubashiru wannan aikin. Eh wannan kalmar ta mubashiru wa ya san zurfinta? Ba wanda ya sani. Wa nazira kuma shine mai gargaɗi li ahli ma'asiyatihi, ga duk masu sabo.
وداعيا إلى توحيده وعبادته.
Kuma shine mai kira zuwa ɗayanta Ubangiji, a zuwa a ɗayanta Allah, kuma a ɗayanta bautar Ubangijin.
وسراجا منيرا يهتدى به للحق.
Kuma Allah ya ce wasirajan munira, mun sanya ka ka zama kai ne fitila mai tsananin haske wacce ake shiryuwa da ita zuwa ga Allah.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو زيد المروزي حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف حدثنا البخاري حدثنا محمد بن سنان حدثنا فليح حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال
Daga Adawu ɗan Yasarin ya ce,
لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص.
wata rana na gamu da Abdullahi ibn Amr ibn al-As.
فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ce da shi ka bani labarin siffofin shugaba mana.
قال أجل.
Sai ya ce to zan baka bayani yanzu.
والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن.
Ya ce na rantse maka da Allah, shugaba Allah ya siffanta shi a cikin attaura ta annabi Musa da shashin siffofinsa a cikin Alƙur'ani.
Allah ya siffanta annabi a Qur'ani. To irin wannan siffar da ya faɗa a Qur'anin maimaita ta ya kuma yi tun a Taura ya faɗe ta.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين.
A cikin Attaura annabi Musa saura shekara 1800 shugaba ya bayyana. Amma fadar Allah ce ta kaga da sai a ce akwai wani annabi da zamu aiko shi bayan kai annabi Musa ka tafi da shekara dubu kaza zai zama siffarsa kaza. Ina ba haka kai iya hankalinka ne kai na ɗan adam anan. Ita ku halarar zati gaggawa take kan lamarin annabi. Bai zo ba saura shekara 1800 ya zo, amma sai Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya shugaba babba, inna arsalnaka shahidan. Saura shekara 1800 ba, amma ce yake inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina, kuma kai ne gatan waɗanda ba su da komai a duniya. Duk wanda bai da komai, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ba shi da ci gaba na zamani, ba shi da ci gaba na addini, ba su da makama, ba su da komai, kai zan aiko ka zama katangarsu. Shi ne hirzan lil ummiyina. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To anan Allah ya ce kai shugaba kai ne kariyar al'ummiyina.
أنت عبدي ورسولي.
Kadai kai ne bawana. To sauran kuma fa wanda shine asrarul hadarati kenan, shine ajaibun halar Allah kan janabin annabi. Yace anta abdi, kai ne kadai ne bawana, wa rasuli, kuma kai kadai ne manzona.
سميتك المتوكلا.
Kuma a nan fada ta na raɗa ma suna kai ne mutawakkilu. Ba wanda i dogara da ni hakikan dogaro sai kai.
ليس بفز ولا غليظ.
To an ce sammaituka, to ai da sai a ce lasta bi fazzin, kai kuma har yanzu ba mai bakar ɗabi'a bane. Sai Allah ya ce ku ba haka ake magana da manzon Allah ba. Tunda siffar da za a faɗa ai ba ta da kyau. To duk da kore masa za a yi, sai an san yadda za a faɗe ta. Sai ya ce laisa bi fazzin, amma fa shi wannan shugaban da zan aiko ba mai bakar ɗabi'a ba ne. Kaga a maganar bakar ɗabi'a sai aka sa labule, ba za a ce lasta, kai shugaba kai baka zamanto a shine kullum maganar nan da mai sunan shehi yake mana. Ita kanta ma magana da annabin sai an sanya za a yi ta, an sanya za a yi. Ai ko fada sarakuna kaje za a tambaye ka, ka iya magana a gaban mai mulki ko baka iya ba? In baka iya ba kakka tashi. To balle a halar annabi. Maimakon ya ce lasta bi fazin, ai magana yake da shi. Da aka zo kan maganar bakar ɗabi'a sai Allah ya ce laisa, shi shugaba bai da bakar ɗabi'a. Sai ya rabu da magana da shi, idawo kan kauni yana gaya musu, ina cewa shi fa ba mai bakar ɗabi'a bai, wala galizin, kuma ba mai kaurara wa mutane ba ne.
ولا سخاب في الأسواق.
Kuma ba mai kwarmato ba ne shi. Ma'ana sahabin fil aswaq shine mutumin da zai zo ita yin waɗansu abubuwan yana zare yana abawa, amma haƙiƙa ba su da amfani, kamar yadda mafi yawan mutanen abinda mutanen duniya suke yi. Shine sahabin fil aswaq. Ba wai ana nufin wai shiga kasuwa idan ga kwarmato ba, a'a, duk abin da yake mara amfani annabi bai taɓa yin sa ba. Ba aiki ba, ko harafi mara kyau annabi ya faɗa bai taɓa ba. Ya faɗi magana a maganar a ce wannan ba ta da ma'ana, wannan ba ta da ma'ana, ta cikon guri ce, shugaba bai taɓa yi ba. Shine wala sahabin fil aswaq.
ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Kuma ba a taɓa masa mummuna shi ma yayi mummunan ba. Shi duk wanda yi masa mummuna mai kyau yake masa. Ina ma al'umma za mu ɗauki wannan.
Al'amuran mu su gyaru a zahiri da baɗini. Ina ma al'umman manzan Allah za su siffantu da wannan. Shugabanmu la yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a. Duk wanda ya bata masa shi ba zai bata masa din ba. Nana Aisha ta ce bai taba ɗaukan mataki dan an bata masa ba. Haka musulmi ya kamata ya zama. Haka musulmi ya kamata ya zama mai rangwame. Rangwame, mu so juna saboda Allah. La yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a. Da aka kawo sanadidu Quraishin gabansa, ta yake yi ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Me kuke gani yau zan muku? Duk nau'in masifar duniya sun yi wa shugaba. Duk bala'i da musiba, ba musibar da annabi bai jure ba ta wayannan mutanen. Amma ran nan gashi yayi ƙarfi, yau ya zo cikin Maka, an kawo su hajaran majaran. Yace to yau ga ni ga ku, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, da kuke tsammanin yau zan muku? Suka ce alheri muke zaton za ka yi mana. Yace izhabu fa antum mutlaqa. Eh, ku tafi na yafe muku, ba ku. Shehi nan ya ce da mu tun da ya faɗi haka, ka yi haƙuri, ka ɗauki haƙuri ka ɗora wa kanka. Tun da shugaba bai ɗau mataki ba a yau, ran da aka kawo sanadidu Quraishin, bai ɗau mataki ba ya karkashe su. To shehi ya ce in amma abu ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka yi haƙuri, komai zai wuce.
ولكن يعفو ويغفر.
Sai dai shi yana afuwa ne da'iman, kuma yana yin gafara. Yana afuwa ina gafara. An tadda wasu mutane sun yi kwanto a saman dutse suna jiran shugaba ya fito su afka mana. Aka kama su aka zo da shi da su. Da aka zo da su yake ku sake su, na yafe musu. Na yafe musu.
ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع.
Kuma sannan Allah ba za ya karɓe shi ba har sai ya tabbatar da addini wanda yake ya karkace, al'amuran addini duk sun ruguje. To Allah ba zai karɓi shugaba ba sai ya daidaita tsarin tafiyar addini gaba ɗaya. Kuma hakan aka yi.
بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Ta hanyar da za su ce la ilaha illallah.
ويفتح به أعينا عميا.
Kuma Allah ya ce na aiko manzan Allah ne don na buɗe makafin idanuwa da shi. E, duk wanda baya ganin gaskiya, Allah ya ce manzan Allah zan sa ya buɗe mai idansa. Wa azanan
آذانا صما.
Kunnuwan da ba sa jin gaskiya da annabi zan sa a buɗe su.
وقلوبا غلفا.
Zukata waɗanda suke rufaffu da manzan Allah za a buɗe su. Allah ne ya shirya masa haka. Allah ya shirya mar haka. Eh, ba kuma maimakon abin ma a ce wai ya tsaya haka, kullun gaba yake yi. Matsayin kullun karuwa yake yi. Ba kaga a nan da ya ce yaftahu bihi a ayunan umiyan wa azanan summa wa quluban gulfa, ai kaga a nan Ubangiji ya nuna cewa duk wata mushkila da annabi za a warware ta. Eh, ƙwarai. Shekaran jiya a sa kwana wajen kamar 5 kenan, ko a ce kwana 4, wani bawan Allah ya zo. To ina gaya min kissarsa, wannan zance yana faɗo mun na wannan abin da Allah ya siffanta manzon Allah da shi. Ya zo yake gaya min, yake cewa malam, na ji ka faɗi kissar Fadimatu Almahi wacce ta je Madina ta yi tawassuli da shugaba idan ta ya buɗe. Ya ce na ji ka faɗi kissar wani mai ciwon ƙafa, shi ma ya yi tawassuli da shugaba ƙafarsa ta warke. Ya ce to in ba na uku ni za ka rubuta, ni ne na uku. Ni ma dole sai an rubuta ni wallahi. Na ce to bismillah, ga mun me ya faru. Ya ce ai larura ce ta same ni mala. Kulli yaumin sai na ci abinci sau 30. Kullum. Shekaran jiya ma ya zo. Kullum ya ci abinci sau 30. Da'iman abinci ne. Ya ce in bai ci ba to aman jini ne zai ta zuwa. Sai kuma ya ta san ba zai mutu.
To da aka gudun kar i faɗa wannan halin sai cin abinci da'ima, cin abinci kullum da'iman. Ya yi zama ƙato, ya yi girman da shi ma abin ya wuce hankalinsa. To ana ta neman magani, ana ta neman magani. Wani ya ce to yanzu ƙarshen magana, kuma duk sanda aka je aka ɗauki hoton kayan cikinsa da menene sai a ga lafiya lau. To sai aka tafi, sai ya tafi, wani ya ce zai kai shi Jidda, zai haɗa shi da wani ƙwararren likita masanin ciwon ciki da matsalolin ciki. Aka kai shi, ya duba, ya duba, ya ce malam cikinka lafiya lau yake. Ga kuma bala'i yana ciki, abinci ne dai ba ƙaƙƙautawa kurum. To malam ai yana tunani kawai sai a Jidda fa nake yanzu, tsakanina da Madina ba nisa. Ai sai aka ɗau mota malam. To ai likitoci sun zo iya gate ɗinsu, daga nan kuma ina za shi? Likita, babban likita na Saudiya ya ce malam bai ga komai ba, sai Madina. Ya je ya yi wanka, bayan ya ci abincin nan ya sa kayansa, sai babu sala. Izo i shiga, ina shiga, ya ce yana shiga ya zo wannan muwajihar ta shugaba, ya sai kuka ya ƙwace masa malam. Dinga kuka, dinga kuka, ya Rasulallah, ga halin da nake ciki, likitoci sun gajiya, ba za su iya komai ba, albarkarka nake nema in samu. Yayi salati, yayi salati, yayi salati, ai kamun kafa da annabi. Daga nan sai ya tafi ya koma, ya ji yunwa za ta taso, sai ya koma hotel ɗinsa. Ya ce ya shiga ya buɗe ƙofa, ya rufe ƙofa, ya shiga ya kwanta a kan gado. Yana kwanciya sai iji wani kuma ya kuma danne shi, kamar su biyu suka shigo ɗakin. Yana kwantawa akan gadon, wani kuma yana kuma kwantawa a kansa, amma bai ga waye danne shi ba. To dannewa ta yi ƙarfin da ba zai iya motsa komai a jikinsa ba, sai hayaƙi ta bakinsa, hayaƙi, hayaƙi ina fitowa, kuma an hayaƙin ya fito sai ya hau kan ɗaya gadon na gefensa, ina taruwa. Ya ce yana taruwa, yana taruwa, ke zama wani ƙaton tsuntsu shi wannan hayaƙin. Hayaƙin dai bai daina fitowa ba, ina ta fitowa, ina ta fitowa. Can sai kuma hayaƙi ya daina fitowa, tsuntsu sai ya ɓace, sai ya kwanta, sai bacci ya kama shi. To shi kenan da ya farka daga wannan rana, ya ce ba amma abin da ya fi jin daɗi irin ya ta azumi ba iyaka. Gaji abin da ya fi ita da idosa yin azumi, sai da mahaifinsa ya ce ka daina azumin nan aka ce da kai, magana cin abinci ta ƙare. Ka ji shugaba ko malam? Ka ji shugaba. Allah ne ba shi komai, Allah ne ba shi komai. Bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Amma Allah ya faɗi cewa duk matsalar duniya da shi ake warware ta, duk musibar duniya ta fili da ta ɓoye da annabi ake warware ta. Shine maganin matsalar duniya, shine maganin matsala ta lahira gaba ɗaya. Mu kusance shi da yawan salati, mu ɗauki al'amura da dukkan sauƙi baki ɗaya, mu girmama shi a zahiri da baɗini. Al'amura dukkaninsu masu sauƙi ne idan an kusanci annabi, dukkan alheri an same shi. Babban musiba mutum je ya saba wa shugaba, ya ɓata masa, ya yi abin da bai dace ba haƙƙin annabi, to wannan ya halaka. Dukan waɗanda ba musulmai ba su yi ƙoƙari su yi himma su taho su ɗan fare da annabi, su shiga addinin shugaba don su tsira. Musulmai su tsaya su ƙara riƙe shugaba da kyau, su girmama shi, su so masoyansa a zahiri da baɗini, duka al'amura za su gyaru. Allah ka ƙara tsira da aminci a gare shi, Allah ka ƙara tsira da aminci a gare shi, ka ƙara salati da aminci a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Dukan damuwanmu Allah ka ɗauke mana, magabatanmu Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka taimake mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai mun yi rashi babba. Akwai mai sunan shehi na Zaria, Ɗaya daga cikin almajiran shehi ne na nan, kuma zakiru ne. To kuma gashi Allah ya karɓe shi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga su mutanen Zaria na wannan rashi da muka yi baki ɗayan mu. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan mai sunan shehi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya gafarta masa. Dukkan magabatan namu ma baki ɗaya Allah ka gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah ƙara mana kusanci da shugaba. Na Zaria ba na nan shehi mai sunan shehi ya ce a gyara, ai kai ga kanan kanan. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Akwai kuma ƴan uwa da yawa da suka gaya mana yanzu ma daga wajen Zamfara, wani ɗan uwa ya Sokoto ya ce matarsa tana fama da rashin lafiya, rashin lafiya ta tsananta a gare ta. To mai masa addu'a shi ma an zo addu'a duka Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai sunan babanmu Muhammadu Kabiru Najas, shi ma iyalinsa ba lafiya ko, Allah ya ba ta lafiya. Duka akwai marasa lafiya da yawa. To albarka wannan karatu na Kitabu Shifa'i da waɗannan sunaye na shugaba masu ƙarfin nan, Allah muna tawassuli da annabi, marasa lafiya ka ba su lafiya. Mu kuma da baka ɗora mana ita ba, Allah kakka ɗoro mana ita, Allah kakka ɗoro mana ita, Allah kakka jarrabe mu da faɗawa cikin musiba. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Na miƙa ko.
Mai sunan wanda yake da wajen mai kifi, shi ma Allah ya masa rasuwa.